Hukuncin mai wasa da sallah biyar ɗin duniya. Na ɗaya, za a ɗebe albarka a rayuwarsa. Na biyu, za a gusar da kama ta mutanen ƙwarai a fuskarsa. Na uku, dukkanin wani aiki da zai aikata Allah ba zai ba shi lada ba. Na huɗu, ba za a ɗaukaka addu'arsa zuwa sama ba. Na biyar, baya daga cikin addu'ar salihan bayi. Uquba uku lokacin mutuwarsa ita ce: na ɗaya, zai mutu matsiyaci. Na biyu, zai mutu yana jin yunwa. Na uku, zai mutu yana jin ƙishi, kuma ko da za a ba shi ruwan ƙoramun duniyar nan, ba zai masa maganin ƙishin ba. Uquba uku a cikin ƙabarinsa ita ce: na ɗaya, za a ƙuntata masa ƙabarinsa har sai haƙarƙarinsa ya haɗa da ɗayan ɓarin haƙarƙarin. Na biyu, za a saka masa garwashin wuta a cikin ƙabarinsa, ya yi ta juyawa a ciki dare da rana. Na uku, za a saka masa wata maciji a cikin ƙabarinsa mai suna Shuju'ul Aqra'u. Daga cikin macizan wutan idanunta na wuta ne, farcenta kuma na baƙin ƙarfe ne. Tsawon farcenta ɗaya tsawon tafiyar wuni ɗaya ne. Za ta yi wa mamaci magana, maganarta kamar tsawa take, za ta ce, Ubangijina ya umarce ni da na ta saranka tun lokacin sallar safiya har azahar, daga sallar azahar har la'asar, daga sallar la'asar har magariba, daga sallar magariba har isha'i, daga sallar isha'i har safiya. Duk sara ɗaya zai nutsa cikin ƙasa ana yi mai azaba. Ba zai gushe ana yi mai azaba ba har tashin alƙiyama. Uquba uku lokacin fitowarsa daga ƙabarinsa ita ce: na ɗaya, hisabi mai tsanani. Na biyu, fushin Ubangiji. Na uku, shiga wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba mu ikon kiyaye sallah. Don Allah ka daure ka tura ma 'yan uwanka domin su amfana. Ka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya shiryu ta dalilinka ya fi a baka jajayen raƙuma. Kar ka gaji wajen yi wa addininka hidima, kamar yadda aka tura ma kai ma ka tura ma wasu su amfana. Na gode, bisalam.